Haka muna tare da Mamman Bashar Ɗanliti, sarkin sarakuna na ƙungiyoyin damben Najeriya kuma ciyaman na gidan damben jihar Kano. Yanzu kuma haka gamu da sarkin yaƙi Idris Ɓamɓarewa, ciyaman na gidan damben Maraban Nyanya a Najeriya. Ciyaman Mamman Bashar Ɗanliti kuma sarkin sarakuna na ƙungiyoyin damben na Najeriya, kuma ciyaman na gidan damben jihar Kano. Yanzu ga mu a jihar Nasarawa, gashi na ganka da sarkin yaƙi Idris Ɓamɓarewa. Zan so na ji na ga wata sanarwa cewa gwamnan jihar Nasarawa AA Sule zai karrama ku, wato zai ba ku award da kai da shi sarkin yaƙi na ƙungiyoyin dambe. Zan so menene ya kawo haka kuma me kuka yi wanda za a karrama ku?
To kaga jihar Nasarawa dai gari na ne, ni ba zan ce ba gari na bane, saboda a nan aka bani sarauta ta ƙungiyoyin dambe na Najeriya, iya aikin da aka gana yi. Kuma a nan aka bani peace ambassador na zaman lafiya na Afirka ta Yamma a Nasarawa. Kuma duk lokacin da aka ce in zo za a yi mini wani abu na karramawa, dole ne ina da shi a shirye nake da in yi gaggawa zuwa don in samu wannan karramawa, don ba zan taɓa manta da jihar Nasarawa ba, saboda sun yi mana abin da cewa wannan ita ma ɗaukaka ce. Zuwa ne zo ya ce maka zo ka ci tuwo, ya fi tuwon nan daɗi. Balle ni na gani a ƙasa sanda jihar Nasarawa ba abin da bata yi mini ba na harkar wannan ɗaukaka da ake samu a duniya, ta yi mani, kuma na gode. Kuma wannan abu da aka ce mana mun zo, gashi na halicci jihar Nasarawa, kuma ga tare da mun akwai convention wanda za a yi na siyasa na ƙasa gabaki ɗaya. Kaga da mun jefi tsuntsu ɗaya da dutse, dutse ɗaya mun tsuntsu biyu da shi. Gashi kuma shi mun zo Nasarawa, kun ne ce to mun bari mu je mu ba da gudunmuwan mu a wurin siyasa, kuma da nan shi ma wannan karama da za a yi mana, muka zo da 'yan wasa, kuma wasu 'yan wasan ma yi in Allah ya da ranar Asabar da daddare wasu duka za su dira a wannan karramawa da za a yi mana.
Sarki, wato sai in ce na dawo kan shi sarkin yaƙi na ƙungiyoyin damben Najeriya Idris Ɓamɓarewa, kuma shine mai masaukin baƙi, kuma shine aka duro gidansa. A tun jiya na ga sarkin sarakuna Mamman Bashar Ɗanliti ya duro wannan gari na Maraban Nyanya, kuma ya duro da 'yan dambe. Zan so kai min ƙarin haske game da wannan karramawa, ko in ce award da gwamna kamar irin gwamnan jihar Nasarawa zai muku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka saba faɗa, dama ba wani abu muke nema a wannan harkan ba fiye da cewa manya su san da mu kuma su tabbata lallai muna tare da su, kuma mu mutane ne masu neman zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sannan ina alfahari da jihar Nasarawa, jiha ce mai neman zaman lafiya da kwanciyar hankali. Mai girma gwamna Injiniya AA Sule, babu abin da za mu gaya mai sai dai mu ce san barka. Sannan muna farin ciki da wannan abun. Masha Allahu, ranar Lahadi zai karrama mu da ni da mai girma sarkin sarakuna na masu harkan dambe na Najeriya gaba ɗaya, wato Mamman Bashar kenan. Sannan kuma na yi farin ciki inda ya zo da 'yan dambe mota guda. Sannan akwai ƙungiyar jihar Katsina, ita ma tana hanya. Sannan akwai ƙungiyar jihar Kaduna, ita ma ta mara mana baya, ta goya mana baya, ita ma tana nan zuwa, da sauran waɗansu kungiyoyi. Sannan Aminu Goje daga Lagos shi ma ya taso, shi ma Allah ya sa ya riga ya zo, yanzu haka muna tare da su a maraban nan. Sannan akwai 'yan dambe kamar su Autan Dan Bunza, su Hayan Tarasa da sauran su Rabe Shagon Ebola. Akwai 'yan dambe da yawa, alhamdulillahi, wanda za a yi wannan dambe. Mu za mu yi competition tsakaninmu da jihar Kano, tunda ai dambe ne tsakanin sarki da kuma sarkin yakinsa. To bare za mu gane cewa ga wanda za su kwata. Dama mu Nasarawa in aka zo ba ma jin kunya. Mun ma je Kano mun ci kofi mun kama jihar Nasarawa, wanda a lokacin mai girma commissioner of sports Usman Boss ya yi farin ciki da wannan abin, ya karrama mu har ya ɗauke mu gaban gwamna, inda ya ji daɗin wannan abin. Ya ga lallai babban jiha kamar jihar Kano, Nasarawa ta je ta ci kofi a wurin nan, ya yi farin ciki da wannan abin. Saboda haka abin da nake jawo hankalin matasa na jihar Nasarawa su ba goyon baya mai girma Injiniya AA Sule, saboda gwamna ne mai kishin jihar Nasarawa, gwamna ne kuma wanda yake son matasa a jihar Nasarawa, kuma yana son ci gabansu. Saboda haka a bashi kishi. Muna son matasa maza da mata su goya mai baya, ya zamanto ya zarce, saboda in ya zarce za mu ji daɗi. Saboda ga abubuwa nan da ya sa a gaba, ba dare ba rana, ya hana kanshi sukuni.
Yana iya ƙoƙari, duk waɗansu ayyukan da ya sa a gaba yana kammala su. Sannan ƙarin bayani, akwai fom fom wanda aka ba mu, wanda za mu ba mutane ranar Lahadi. Za mu ba jama'a, duk wani ɗan kallo da ya zo wanda yake tallafa mu harkan dambe a nan Maraban Nyanya, za a ba da fom kamar guda 500. Kowa zai cika wannan fom ɗin da fasfot ɗin shi. Akwai alheri na musamman wanda muke ganin zai zo daga cikin garin Abuja, wanda shi mai girma gwamna ya ɗauki alkawari zai tallafa mu harkan dambe, kuma zai taimaka ma matasanmu na nan jihar Nasarawa, masha Allah. Saboda haka ina ba 'yan uwa da abokan arziki da masoya dambe da masoya mai girma gwamna da masoya jihar Nasarawa da masoya Najeriya gaba ɗaya, ina so su yi cincirindo zuwa wurin kallon wannan abubuwan da za a yi idan Allah ya kai mu ranar Lahadi a nan Maraba.
Sarkin yaƙi, kafin dawo kanka, bara in koma kan sarkin sarakuna. Sarki, kaji abin da sarkin yaƙin ka ya faɗa, kuma daga dukkan alamu za a fafata yaƙi tsakanin jihar Nasarawa da jihar Kano akan wannan karama da shi mai girma gwamna zai muku. Mai girma gwamna Injiniya A Sule gwamna ne wanda ya yi suna a Najeriya. Wani irin wasa za ku fafata na ganin kun faranta masa rai?
To gaskiya ai mu mun riga mun fafata, tunda magana ta gaskiya, ko daga jiya da muka sauka, da idan muka sauka a jihar Nasarawa, Idris Ɓamɓarewa shi ke ba mu ɗaki wurin kwana. To kuma yanzu gashi sai aka zo daga ɓangaren gwamnati an kawo mana ɗaki mai sanyi, kuma an ba mu naira 150,000, aka ce gashi nan mu je mu ci abinci. To kaga wannan abin karramawa da gwamnatin jihar Nasarawa ta mana, gaskiya ni ban taɓa tsammanin ma za a samu wannan abin ba. To muna godiya ga kwamiti na mai girma gwamnan jihar Nasarawa, Turakin Maradun, da wannan kyauta da aka mana. Ko iyana aka bar mu, mun gode. Kuma wasa za mu yi shi, za mu fafata shi tsakanin, duk da wannan abin da suka ba mu, cin hancin da suka ba mu, ba zai hana mu doke su ba, dan mu ba wani mu sani ba sabo, dan kowa shigo gonar mu da mu za mu yanka shi. Da haka muna nan dai shirin dai sai Allah ya kai mu dai za a gane cewa mun zo da shirin, kuma Allah ya da za mu yi abin da muke.
An ga ka shigo ta ranar Juma'a, ko in ce ta ranar Alhamis jiya kenan, ga shi yau Juma'a. Yan kallo so su ji maybe tun daga yau a Juma'a za a fara fafata wasa har zuwa Asabar, har zuwa kuma ranar Lahadi da safe kenan.
Eh, to ka san shiri damun dole ne, tunda mun riga mun zo, ko yan dambe ƙwaya uku ne ko ba yan kallo, dole ne sai mun yi dambe, don wannan jinin jikinmu ne, dole ne sai mun yi dambe tukunna kafin ranar. Amma ranar dai Lahadi da safe, to ranar nan kowa kuma zai ɗauki ba ta kashi. Da haka ba sani ba sabo. A lokacin nan ma gwamnan da Abdullahi Umar Ganduje za a yi da ya yi silanto za a buga an Allah yadda, kuma da sauran ƙungiyoyin da ba su halarci zuwa ba, saboda ka san yanzu dab da azumi ne, kowa yana ƙoƙarin ya zai yi karrama abin da gidan shi zai samu, kuma kowa yana ƙoƙarin cewa yanzu daga wannan satin kila an tafi satin azumi, kowa yana ƙoƙarin me zai tsira da shi. Da haka mun yafe wa kowa wanda Allah ya sa bai halarci zuwa ba. Muna masa kuma mu taya murna dai da abin da aka ba da shi ma, Allah sa yayi koyi da abin da muka yi, shi ma a yi masa.
Sarkin yaƙi, me za ka rufe da shi game da wannan batu?
Abin da zan rufe da shi shine zan yi kira ga 'yan damben Najeriya gaba ɗaya. Yanzu mun nufi wata ne na azumi. Da Allah muna son 'yan dambe su ji tsoron Allah. Bayan an koma hutu, kowa ya je ya ga iyayen shi, ya saya ya yi ibada yadda ya kamata, kuma a rage shaye-shaye, saboda bayan sallah akwai wasanni masu kyau, wanda akwai wasan da muka shirya na mai girma gwamnan jihar Nasarawa za a yi a nan wurin, kuma zan gayyaci shi mai girma Mamman Bashar Ɗanliti, a sarkin sarakuna na masu dambe na Najeriya, wanda za mu zo mu yi wannan damben. A sati guda ne za a yi damben gaba ɗaya a gama, wanda shi mai girma gwamna ya mana alkawarin mota zai ba ƙungiyar damben jihar Nasarawa, kuma masha Allah motar nan kafin azumi za ta shiga hannunmu. Za mu kira duk wayansu 'yan jarida, za mu nuna musu wannan mota, kuma za mu zo mu yi wannan wasan. Saboda haka muna fatan 'yan dambe za su ji abin da muka gaya musu. Idan aka ba da hutun azumi, kowa ya je gida ya saya ya yi ibada, ya kyautata ma iyayen shi, ya zama to mutumin kirki.
To yanzu Idris Ɓamɓarewa, zan koma kan shi sarkin yaƙi. Sarki, na ji wata sanarwa da kai bayan kwana 2 da kuka yi mitin a jihar Kaduna na yadda za a gyara wasannin dambe. Kun bayan ka koma jihar ta Kano, na ga kayi wata sanarwa cewa yadda ake so a gyara harkar dambe, akwai tsari wanda duk wani ɗan dambe, musamman a gidanka da ke jihar Kano, Ba zai yi wasa ba sai ya yi signing. Zan so masu kallo su ji me dalili ko kuma wani ƙarin haske za ka yi wa jama'a su fahimci wannan batu.
To, assalamu alaikum. Abin da ya sa ka ji na yi wannan sanarwar, na farko kowa ya sani a Najeriya dambe ya lalace, yaudara ta yi yawa a dambe, kuma masu ginin damban yanzu sun fara damban ya fara fin karfinsu. Duka ƙungiyoyi da muke da Najeriya ga baki ɗayan mu, zaka ga cewa abin ya juya, cewa ba daɗin abin ake ji ba, kuma ba a renon matasa 'yan wasa, ba a promoting ɗin ɗan wasa. Na farko, kamar irin jihar Kaduna, zai zama da cewa ɗan wasa ya zo sai yana yin abin kirki wanda mutane suke so, sai ni jihar Kano sai in je kawai ce in ba da kuɗi ta bayan gefe, sai a ɗauke shi. Idan ɗauke shi na kai shi can wurin, sai ya zo kuma ila abin da inda kake ƙoƙarin ka zama wani abu, in ka bar ka canja gari, sai ga ba za ka samu abin da kake so ba, sai ka lalace, ko ba gane ba. To kuma ba a promoted ne. To da haka muka ce mu kuma jihar Kano, zaman da muka yi a abin nan, mun ce duk wani ɗan dambe da zai yi dambe a gidan mutum, in za a yi jinga da kai, ka tabbatar da ka sa hannu. To idan fa ka sa hannu ɗin nan ka karɓa, za a tura a group ɗinmu, kowa ya gani. Ko da ka je gidan wancan mutumin, ba za ka yi dambe ba, dole sai ka dawo ka karasa wannan aikin naka. To sai muka ce mu kuma a jihar Kano da muke da abin nan matasa, ya za mu yanzu? Duk ko ɗan ƙaramin yaro ne ya zo zai mana dambe a jihar Kano, za mu ce zai signing, za mu kawo masa form ya sa signing, ya yadda zai yi wata 3 ne, wata 4 ne, wata 5, in ya amince ya yadda. Amma ba za mu hana shi ba ya tafi Maraba ko ya tafi wani abun nan. Yanzu kamar Idris Bambarewa ko Ali Zuma ko wa yake so ya ɗauki yan wasan da zai ce, to da Allah ina son wane da wane, ka bani shi, ko ba to ni ma ina son wane da wane, ka bani shi, bisa signing da contract, wata nawa, sati nawa zai, sati 3, sati 2. To in ya gama ya dawo. Idan na ga zai lalace, zan ce a za ka kashe mun dan wasa na, da Allah ka yi haƙuri ka damun da shi, ko ba gane, kaga zai dawo, ya je a cikin mutunci, zai dawo a cikin mutunci. Yanzu sai ga zuwa gidan dambe, sai ga dan dambe mutum 50 suna buga dambe, amma ba a yin abin kirki. Saboda me yasa? Babu guideline. Amma idan aka ce akwai yan dambe biyar a nan wurin, biyar a nan, za su zo su buga dambe. Idan mutum bai da lafiya, sai a je a yi treatment ɗinsa. Me yake damun ka? Eh, ga abin da yake damun ka, je a yi treatment ɗinsa, ya zo ya ci gaba da wasa. To shi ne sa muka ce kamar yanzu kaga yanzu muna da yara mun taso da su, kamar irin lamba 7 yana Kano, an fara ɗaukar performance ɗinsa, ya fara performance, me ko ya tsaya ya gama girkuwa, sai tsallake tafi yawansa. Daga baya kuma sai zo ya mutu, ba a maganarsa. To akwai irin yan wasan nan da yawa da suke da irin wannan abun, suna nan gasar sai an rene su, kuma sai su lalace, kamar irin su Corona. Ka Corona ya taso yana abin da rashin signing, gobe yana nan wurin, jibi yana nan wurin, ko ba gane ba. Kullum dinga cewa an masa laifi, amma in yayi signing, ya sa hannu, ya yadda zai wata 3, wata 6, ko da ko lokacin bai ba, sai ya ce wani wurin ya ba da, sai mu je mu kamo shi. Saboda ko ₦10 muka ɗauko muka bashi, ya yarda mun baka ₦10 a matsayin wata 3, ya sa hannu, kowa duk duniya ya gani, dole in ya tafi sai ya dawo. To haka za a yi a gyara dambe, kamar yadda ake ƙwallon ƙafa, ka gane, kai signing. Idan mutum yana neman kuma ya ce a ina so, ba za a hana mutum ya je ajin dan uwansa ba, ko ba gane ba. Ya ce zai je ajin dan uwansa, eh, kai da mi kwana nawa za ka yi, ga lokacin da muke so ka je, ga lokacin da muke so ka dawo. Ko kuma shi wannan mai ƙungiya ya yarda cewa wani zai zo gidana ya wasa, sai ya kira da ƙungiya, sai ya ba da kuɗi, kuɗin motar shi da abin nan din, sai ya je, kuma lokacin nan ba zai ƙara kwana ɗaya ba, zai dawo. Saboda yawanci za ka ga mutum ɗin ƙungiyar dambe, yaro yana performing, an ɗauko shi an kashi, ya zo ya ajo, sai a ce a ya zauna, za a ba shi kuɗi. Da ya zauna kuma shikenan, abu ya lalace. To duka irin waɗannan yanzu kamar jihar Nasarawa sun ga dama, yanzu akwai inda muna su yi azumi a nan wurin, kai wani zaka mun dambe? Eh, zan ma dambe. To ka zauna a nan, ka zauna a nan, kai mun signing. Ya yadda zai, to ya yadda, mun sani, mun san zai yi. Dole ya tsaya nan lokacin sa yayi, ya zo ya damban sa. In ya da zai je ma zai dawo, ya zo ya ci gaba da damban, damban zai gyaru. Amma yau kala nan, yau gobe yan dambe, yanzu abin da yake faruwa ga yan dambe, sai ga an ce yau a Autan Mamman yana can wurin, Bago yana can, sai a kwashi tarkace gaba ɗaya su je su tare a wurin. Abinda aikin da Autan Mamman ɗin da zai da waye da wanda yake tashan duka, sai a cinye kuɗin. Gobe kuma in ya bar nan gadon an tafi yuɗu nan, wanda babu wannan. Da haka za mu dinga ana buga wasa, wanda baya yi ma yana yi, sai ga an samu ɗagawar sababbin yara matasa wanda za su zama cewa su yi replace ɗin waɗanda da Autan Mamman wa ake maganar sa, da su ba kuma Takwasara wa ake maganar su. To yanzu suna su ma suna jiya kuɗin suna tasowa, su ma suna jiya kuɗin suna tasowa. To in ba mu reni wannan na ƙasan ba, kullum zai zama da cewa dan ya lalace. Kuma yanzu na da yan dambe kaman 30, sai ga an zo gidan dambe ma an ce an rasa wa zai dambe. To amma an kai signing fa, Idan ka yi signing, za ce to wani kai yau fa sai ka yi dambe, to ba wani abu mai gida kuɗi. Kuma ajo da ake yi, ajo ko ka zo daga wani gari ka ce za ka zo ka yi, wai za ka zo daga wani gari ka yi kwana 3 wai a maka ajo, wallahi ba za mu yi ba, wallahi ba za mu yi ba. Waɗannan wanda muka yi signing ɗin nasu za mu yi wa, don su ne 'yan gida, su ne wanda za mu taimaka. To duk irin waɗannan abubuwan akwai gyare-gyare da za mu yi a harkar dambe wanda ya kamata cewa wannan shekarar da za mu shiga bayan sallah za mu yi gyare-gyaren da yawa wanda za a yi a inganta abun. Ba wai yawan mutane ba ne ba, kamata a ce an gyara abun, yan dambe kaɗan sun biya maka buƙatar ka. Kuma ba hana transfer ba. Yau ina ga dama zan ce ina son wani daga wuri kaza ya zo, ina son wani daga, ba wata wahala, sai ka kira wannan a waya, ina son wani da wani, ni ma ba ni wani da wani, shikenan sai a je a yi wasa. Ko ba gane ba? Yanzu ka yawancin damben Abuja ma yawanci sai ranar Lahadi ne. In ka ga dama kai zaka ci moriya abu ma, ka ce a wane, eh a wane yana jihar Kano, da Allah ka bani wane da wane da za su buga mun wane da wane, sai ka sa iya daidai level din da ka cewa cinikin ka, ya zo ya maka wasan ka kuma ka bashi kuɗin sa ya sa a jihu. Kaga shi zai daraja, zai zo a cikin mutunce kuma zai koma a cikin mutunce. Kuma duk wanda ya yi wasa, ya yi wani ce zai yi wasa a cikin yan wasan ko zai nuna cewa bana za mu sa sanda mu fyaɗe shi da kyau. Ni abin da nake abin sai zaka ga na wannan sanarwar kenan cewa mu duk wani ko ɗan ƙaramin yaro ne zai yi, mun yarda da cewa biyar ne nan, biyar ne nan, makaɗin mai tsaya mana ganga mai kyau, ɗan kallo su zo mu samu abin da muka samu ba wa jama'a.
To mun gode, sarki.